Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakamako, wanda marubuciya Mira J ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dakta me za ta yi idan ba dariya ba? Yadda ya ɓata fuska yana magana da gaske cikin ɓacin rai. To ai ‘'yan uwanka ne yaron kirki, ko da ba ka son su kar ka yarda ka dake su, ka kyautata musu sakamakon soyayyar da suke maka. Hauka dai mama, yaran da ba su wuce siyo minti su sha ba su ne suke maganar soyayya? Cap, to ni ɗin ma yaushe na kai yin soyayya? Ai anty ce maganin su, ita zan sa ta je ta zaune min su da jikinta nan, ita ma kamar. Dakta dariya sosai ta fashe da shi tana bin fuskarsa da ya haɗe da kallo. Shi kanshi kuma sai ya ji dariyar ta kama shi saboda yadda take dariyar. Ya dawo ya zauna a kusa da ita ya ce, dariya fa kike yi mama. To me zan yi Malik? Na ji kana ta min shirmen ku na ‘'yan fari. Shirme? Ƙwarai kuwa. Ya yi dariya ya ce, ko da yake ko ba komai na ji daɗin yadda kika yi dariya sosai mama. Allah ya ƙara miki yawan rai mai albarka tare da ni. Amin amin Malik. Ta ce yanzun ma tashi ya yi zai tafi. Ganin ya shiga farin ciki da walwala sai ta samu kafar cusa tambayar ta ta ce, ni kuwa ban ji ka ce komai da abin da yake faruwa ba. Wanne kenan? Maganar babanka Hafizu. Nan da nan fuskarsa ta yi murtuk, ba don ita ta ce babansa ba sai ya yi ɓarin haƙora wa duk wanda ya danganta shi da jinin Hafizu ma balle Hafizun. Rai a ɓace ya ce, Baba, waye babana? Hafizun mama? Eh, abin da ya yi daban, kasancewarsa baba a gurinka kuma wannan martabar mahaifinka ne. Ka ji abin da ya same shi? Ba wai na ji za ka ce ba, don kuwa ni ba wai na ji za ki ce ba, don kuwa ni ne sila. Ya nuna kansa sannan ya ci gaba da cewa, wannan haukar da yake yi wa 'yan jaridu ba zai sake yin ta ba, saboda girgizar da zan shiga a nan kusa. Girgizar da zai shiga a nan kusa, ni Malik sai na ga bayan shi a cikin sati ɗaya dal. Na gama shirina a cikin sati kawai ba zai iya tafiya a kan ƙafafunsa ba. Daga ƙarshe kuma sai ya juya kawai ya wuce ɗakinsa da sauri. Tashi tsaye dakta ta yi tare da haɗe hannunta a ƙirji tana zagaye falon. Maganar gaskiya hankalinta ya tashi. Duk da tana son ɗaukar fansar abin da Hafizun ya mata kuma ta shirya wa hakan musamman da ta samu ƙarin ƙarfi bayan na ɗanta. Amma yadda salon Malik ya fara ya bata tsoro. Wannan abu zai fusata Hafizu ya yi haukacewar da zai bi diddigin komai da gaggawa. Ba za ta so ya gano ɗanta da wuri ba. Ta fi so sai sun gama tura shi jeji, a nan ne za ta so ya san ɗanta yana raye bai mutu ba kamar yadda ya so. Don haka ya zamar mata dole ta kare ɗanta ta hanyar yin abin da ya dace da ita, ba wai dakatar da shi ba, don ta san ba zai yiwu ba. Kan hanyarsa yake ta zuwa gidan Momi saboda yau ɗin take Juma'a. A bakin titi ya ga mabarata suna ta bara kamar yadda aka san ƙasarmu Najeriya, ko in ce arewacinmu muke fama da ƙalubalen nan. Motarsa ya faka a gefen hanya ya fito tare da nufar inda mabaratan suke don ba su abin da ya fito da shi domin su. Yana cikin raba kuɗin a tsakankaninsu ne ya ji wata murya tana cewa, kaka ni ba a bani ba, ke an baki ne? Kama hannuna ni ma a bani. Dam dam ya ji ƙirjinsa ya doka. Ya yi gaggawar waigowa ta inda ya jiyo muryar. Farfara idanunta take yi tana miƙa hannunta na dama, yayin da hannunta na hagu yake riƙe da sandar da ke taimaka mata gurin tafiya. Budurwa ce don ba za ta wuce 16 ba, alamar babu wahalar rayuwa sun bayyana ƙarara a jikinta. Da tsohuwar kakar da take kusa da ita, hannun kakar ta riƙe tana miƙo masa, tana cewa ba a bawa wannan ba yallaɓai. Ajiyar zuciya ya sauke tare da rintse idanunsa ya shaƙi iska sannan ya buɗe su a kanta. Ya sake kafe ta da idanu. Yanayi kawai suka yi amma ba indonka ba ce. Abin da zuciyarsa ta sanar da shi kenan ya maida kallonsa kan kakar.
A nan ya sake tabbatar da abin da zuciyarsa take sanar da shi, don kuwa idan har kamannin Indo zai canza a idanunsa saboda shekaru, to ai bai kamata a ce kamannin Kaka Hama sun canza ba. Wannan ba ta da jiki ko kaɗan, sannan kuma tana da haske. Kaka Hama kuwa baƙa ce sosai kuma gajeruwa, yayin da wannan kakar take da tsayi da ɗan daidai. Hannunsa ya saka a aljihu ya ciro wani kuɗin, ya sunkuya ya riƙo hannun makauniyar ya damƙa mata a cikin tafin hannunta. A hankali ya ce, "Ga naki, ki ba wa kaka ta ajiye miki. Kar su zube, kin ji?" Tana dariya ta ce, "To yallaɓai, an gode, Allah ya saka da alkhairi." Ya murmushi ya ce, "Kaka, ya sunanta?" Kaka ta yi dariyar murnar an kula su fiye da kowa ta ce, "Sunanta Shatu. Sunanta Shatu. Jikan uwa ba? Ai Shatu makauniya duk an san ta a unguwarmu." Shatu? Menene kuma Shatu? Eh, asalin sunanta Aishatu, amma ana kiranta da Shatu. Shatun uwa ko Shatu makauniya. Bai san lokacin da ya zuɓul da baka ba ya ce, "Ita ma sunanta Aisha?" Kaka tana dariya ta ce, "Haka yake yallaɓai, in ce ko ka san wata makauniya mai wannan sunan ne?" Bai amsa tambayar ta ba ya ce, "Ina zuwa." Tashi ya koma motarsa da sauri ya ɗauko abu ya dawo ya miƙa wa kaka ya ce, "Ki adana da kyau kaka. Idan kun je gida ku kira ni da wannan lambar. Kar ku manta fa." Zo ku ka washe baki gurin kaka ta ce, "Ba za a yi haka ba ko da wasa. Ina zuwa gida zan je shagon Gali ya kira min lambar. Mun gode, Allah ya tsare ka. Gaba da baya Alhaji ɗan Alhaji, Ubangiji ya ƙara arziki." Amin ya ce yana kallon Shatu yana murmushi, sannan ya juya ya tafi. Sauran abokan baran kuwa suka fara ƙananun maganganu na baƙin ciki da hassada, har da masu musu mugun baki. Wata dela tana tura baki irin na haushin rashin nan ta ce, "To, to uwa, a dai yi a hankali, kar a bugo kuɗin bana da kawunanku." Da yake kaka uwar ma ba kanwar lasa ba ce ya sa ta hasalo ta ce, "A bugo har da na baɗi da na baɗin baɗaɗa, ba na son ƙyashi da hassada." Nan dai suka yi ta cece-kuce. Ya shiga gidan da nashi damuwar a zuciyarsa, cikin sa'a ya samu Abida da Umaima suna ta faɗa tamkar sun san zai zo. An yi an yi su yi shiru sun ƙi, sai zage-zage suke yi kamar ba ubansu ɗaya ba. Da yake iyayensu mutanen kirki ne, ba su da matsalar raba kan 'ya'ya, ya sa amaryar Momi ta ɗauko bulalar wayar wuta. Ta zo ta haukace musu ta ce wacce ta isa ta sake tari a cikinsu. Ai kuwa boss yana ganin haka bai tanka wa kowa ba. Ya karɓi bulalar a hannunta ya kalli Abida da Umaima ya daka musu tsawa ya ce su zuba gwiwowinsu a ƙasa. Sun tsaya masa wata kwarkwasa da iya yin 'yan mata, shi kuwa ya fyauɗa wa kowacce biyu masu zafin gaske. Nan take suka durƙushe a ƙasa suka fashe da kuka. Maman Umaima ta ce, "Wallahi gwara da Allah ya kawo ka Bature, ka hukunta yaran nan da kyau, don matuƙar aka zuba musu idanu ina ga wataran wuta za su cinna wa gidan nan. Yara kamar kishiyoyi, kuma barin tona musu asiri, bari ma in tona musu asiri ka ji, duk a kanka suke wannan tsiyar. To maza daman ka sanar musu, maza daman ka sanar musu da babu wadda kake so a cikinsu, marasa kunyar banza fitsararru." Momi kan barin gurin tai tana cewa, "Ai Allah ya kawo maganin ku. Ni na yi nan, yara kawai kuna so ku kashe ni da hawan jini, kullum faɗa kamar kaji." Maman Umaima ma ta bi bayanta suka bar su da Bature, sai wasu cikin jikokinsu da suke gurin suke ta zaro idanu, su ɗin ma zare musu idanu ya ce, "Ku je ku ɓace min da gani." Tamkar an kora kaji suka watse daga falon da gudu. Ya dawo da kallonsa kan Umaima da Abida ya watsa musu harara ya ce, "Ku ga ku balagaggun marasa mutunci ko? Ranar ma haka kuka je kuka yi a gidan anti saboda ba ku da mutunci. Wai tsabar fitsara ma akan namiji ko? Ku har kun kai soyayya balle maganar aure? Yaushe aka haife ku? To wallahi kun ji na rantse duk randa wata mara kunyar ta sake mana faɗa a cikin gida, ko labari na ji sai na tattaka yarinya kucakai kawai." Ya faɗa musu hakan don su ji haushi ne daman kuma ya faɗa musu hakan don su ji haushi ne daman kuma alhamdulillah sun ji haushi kamar yadda ya so. Don kuwa tsabar jin zafin kucakai da ya ce musu sai ga su dukkaninsu sun fashe da kuka.
Ya buga musu tsawa, "Ku min shiru, ku riƙe baki ko in yi ƙwallo da yarinya." A miliyan suka kama bakinsu, ya je ya zauna a kan kujerar da take fuskantar su. Ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yana jijjigawa yayin da su kuma suke kallon shi. Ya musu kyau matuƙar kyau cikin shigar da ya yi ta shadda ruwan toka ɗinkin boda. Ba hula a kansa sai gyararren gashinsa da yake sheƙi kawai yana ɗaukar hankalin mai kallo. Sai dai sun tabbatar ya musu nisa kenan duba da irin maganganun da ya caccaɓa musu. Ya buɗe baki zai yi magana wayarsa ta ruri. Ya banka musu harara suka yi ƙasa da kansu sannan ya ciro wayar ya duba. Only ya gani da yake a gaban yaran yake sai ya yi murmushi. Ya ɗaga tare da cewa, "Ya aka yi ne, baby na?" Daga can Ummita da take kuka ta ce, "My handsome, ka ga abin da yake faruwa kuwa? Me ya faru kike kuka?" Cikin bayyana tashin hankali a cikin muryarsa ya ce, "Haka. Kana nufin ka ga bidiyon sharrin da aka ƙulla wa dad ɗina ba? Wasu ne suke son ganin bayan dad ɗina?" Ta rushe da kuka irin na gaban mai rarrashi, irin kana gaban mai rarrashin nan. Ai kuwa ya nuna rikicewarsa ya ce, "Okay, daina kukan. Ga ni nan zuwa za mu yi maganar, kin ji? Gaba ɗaya kin tayar min da hankali, ba zan iya sauraron kukanki ba Ummita. Ba zan iya fitowa yanzun daga gida ba. Gidan naku zan zo yanzun, kina ji? Daina kukan mana please. Ko kina son in kasa tuƙi ne? Gidanmu za ka zo?" Sanin cewa kullum sai dai ya kira ta su haɗu a waje ko gidan su Queen. Amma fir ya ƙi zuwa gidansu, a cewarsa manya irin babanta ba su cika son baƙin fuska ba, musamman yanzu da ake cikin hidimar siyasa gadan-gadan. Kar ya gan shi kuma ya kore shi. Gara idan hidimar siyasa ta lafa sai ya bayyana kansa. Sai ga shi yau kuma da kansa ya furta zai je gidan. Dole ta ji abun kamar a mafarki. "Eh, ga ni nan zuwa, ki fito nan da minti 15 sai mu haɗu." "To ai baka san hanyar gidan namu ba." "Bana buƙatar haka. Soyayyar da nake miki ce za ta zama idanuna. Idan har gaskiya ce zan kawo kaina gidanku, idan kuma saɓanin haka ne dole zan nemi ki ki min kwatance sai na ƙaraso." Ya kashe wayarsa yana wani irin murmushi ya tashi da sauri, ko kallon gurin da Abida da Umaima suke bai yi ba. Ya fice abinsa. Motarsa ya je ya shiga ya ɗebe ta da gudu ya bar gidan tare da hawa titi ɗoɗar. Cikin minti 16 da fitarsa ya yi tsinkewa gidan Hafizu. Ya danna hon a ƙofar gidan. Ummita da ta zo ta tsaya a kusa da shataletalen da yake cikin gidan cike da zulumin ko soyayyar da yake mata zai zama na gaskiya kamar yadda ya ce ko kuma ba zai zo ba. Sai ya nemi kwatance, wanda hakan yake nuna soyayyar ƙarya yake mata. Jin hon ɗin mota ya sa ta zuba idanunta a kan gate ɗin duk da tana nesa da gurin. Wani wawan ajiyar zuciya ta sauke ganin hancin motarsa ta cuso cikin gidan. Bayan an wangale masa gate, minti 3 aka ɗauka ana checking ɗinsa, sannan aka bar shi ya wuce. Wauta kike yi Ummita idan har za ki yi tunanin gidanku zai ɓuya daga idanun wannan smart guy ɗin. Abin da zuciyarta ta sanar da ita kenan yayin da ya faka motarsa a gabanta. Duk da tana cikin baƙin ciki, amma hakan bai yi tasiri gurin ɓoye farin cikin da ta yi na ganinsa a gidansu ba. Yau ɗin rana ce ta musamman a gurinta. A hankali ta taka zuwa gare shi ta buɗe ƙofar mai zaman banza ta shiga ta zauna. Suka kalli juna, murmushi ya sakar mata. Mai taɓa zuciya ya ce, "Juma'at Mubarak, my wife." Abin da ba a saba shiga ƙunci ba sai ta yi wani narai-narai da idanu za ta zubar da hawaye. Bai sake magana ba. Ya yi wa motar key tare da yin reverse ya saita motar, ba a ɓata lokaci aka buɗe masa ba. Saboda mahimmancinsa da suka gani a zahiri, don kuwa girman kai da izzar Ummita ba su taɓa barinta ta shiga motar wani namiji da sunan saurayi ba. Tunda take baƙi maza abokanta ma bata taɓa raɓar jikin motar kowa ba balle batun fita tare. Iyakarta kawai Queen ko a matan ma. Amma wannan har da fitowa ta jira shi sannan ta kai kanta motar shi har ma su fita tare. Tabbas yana da babban matsayi a yadda suka fahimta. Bai tsaya ko'ina ba sai gurin da ya san ta fi ƙaunar kasancewa. Ba hayaniya, kukan tsuntsaye, sanyi da kuma rausayar ganyayyakin bishiya. Ya kashe motar ya fito ya zagaya ɓangarenta. Ya buɗe mata ƙofa, kallonsa kawai take yi zuciyarta tana ƙara hararo mata kamanceceniyarsa da Mujahideen Guru. A wannan karon ma murmushin ya sakar mata sannan ya fara magana.
Cikin tausasan lafazi, duk da ban san ko zan canza ko zan canka daidai ba, amma a tunanina ni ne maganin dukkan matsalolinki a rayuwa. Ba zan taɓa juriyar kallon ki a cikin baƙin ciki ba balle kuka. Ki daure ki faɗa min abin da zan yi in fanshi wannan ƙunci da baƙin cikin da kike ciki. Na yi alƙawari ko ma menene zan yi, matuƙar zan tare waɗannan hawayen da suke shirin zubowa daga cikin idanunki, Ummita. Sai kawai ta ga ya durƙushe gwiwoyinsa a ƙasa tare da haɗa hannayensa guri guda. Ya ci gaba da cewa, ina sauraron ki, me zan yi? Ba zan tashi ba har sai na aikata hakan ko kuma na tabbatar miki da zan aikata hakan. Ina son ki sosai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.